Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 32. Mun tsaya daidai inda. Amma kina nufin tunda kika baro Aden baki ƙara komawa ba? Na koma, na yi ta zuwa lokacin da nake Canada. Sai dai kuma zuwa na na ƙarshe shine wanda na je a lokacin Bahrain yana da shekara 2. Amma kuma wannan zuwan bai yi min daɗi ba a wannan lokacin. Domin na samu ba sa nan, wai sun je Qatar wurin dangin Sheikh. Kuma daga nan zai ga likita domin baya jin daɗi. Ganina na ƙarshe da su shine wanda suka zo duba ni ina da farkon shiga cikin Sajjad. Kuma wani abun mamaki, a wannan karan gaba ɗayansu suka zo suka duba ni har da su Zayad. Daga nan ban sake zuwa inda suke ba, su ma kuma ba su sake zuwa inda nake ba, sai dai a waya. Ba wannan ƙaddarar da ta gifta mana, duk wata hanya da zan bi in sadu da su suka san yadda suka yi suka daƙile ta har inda yau take motsi. Cike da jin wani irin tausayin mu, Anty Labiba ta share hawayenta tare da jinjina kanta ta ce, "Ban taɓa jin labari irin wannan ba tunda uwa ta haife ni, abin ya yi min muni sosai." Jinjina kaina Ammi ta yi ta ce, "Wasu labarurrukan idan kina jin su sai ki riƙa ji tamkar a hikaya, matuƙar ba a kan ki suka faru ba ko kuma a kan wani wanda kika taɓa ji ko kika taɓa gani ba. Duniya ta dawo yanzu kuɗi kawai ake bautawa. Alhaji Mudansir ya nuna man so, so abin da ake kira so, daga ni har yarana, inda ya zo inda muke ko kuma muka zo rasa yake inda za a sa da mu akan ɗauki da nuna mana soyayya daga shi har matar shi. Ashe wannan so duk na ganin ido ne, ba don Allah ba ne." A yanda Dr. Bello ya ɗauki Alhaji Mudansir tamkar uwa uba da yanda shi Alhaji Mudansir ɗin ya ɗauki Dr. Bello. Ko a mafarki aka ce mini zai iya cutar da iyalin Dr. Bello, tabbas za ki ƙaryata. Amma yana ganin ƙasa ta rufe masa ido shi kenan ya ɗauki rigar zalunci ya sanya ya shigar da mu tamkar bai san inda muka fito ba. Hatta wasu daga cikin abokansa tun suna zuwa duba mu a hankali a hankali har suka janye jikinsu gaba ɗaya, tamkar ba su taɓa yin hulɗa da mijina ba. Abota da zumunci na amana a zamanin nan sun dawo na kuɗi. Idan ana yi da kai, idan baka da kuɗi shikenan ka zama banza. Akan kuɗi babu abin da mutane ba za su iya ba. Cike da wauta a kalamanta ta kalli Ammi tana girgiza kai ta ce, "Hakika Alhaji Mudansir bai ci bilis ba. Kuskure ɗaya da ya bar ku a raye kuma ya kore ku daga ƙarƙashin inuwarsa. Hakan shine zai tabbatar masa da cewa ya yi sake har tabbas sai Alhaji Mudansir ya ɗanɗana kuɗarsa." Hannu Ammi ta ɗaga tare da girgiza kanta ta ce, "Dan Allah na roƙe ki da ki bar wannan maganar a nan da muka yi. Shi ɗin azzalumin mutum ne wanda zuciyarsa ta bushe ba ta da wani ƙiran tausayi a tare da shi. Ni a yanzu ko don lafiyata kaɗai tana da tsira da ita da kuma freedom ɗinta yarana suka samu, na gode wa Allah. Ki bar shi da girman haƙƙinmu da ya ɗaukar wa kansa. Wallahi shi kaɗai ya ishe shi kayar da shi ranar gobe ƙiyama." Allah sarki, Allah ya ji ƙan Dakta, ya gafarta masa, ya sa mutuwa ta zamto hutu a gare shi. Wani irin kyakkyawan murmushi ne ya suɓuce wa Ammi tana mai jinjina kanta ta ce, "Mutumin kirki wanda ya ɗauki 'yan uwansa da 'ya'yansa matsayi ɗaya da nashi 'ya'yan. Ya so ni ya kuma ƙaunace ni ƙauna ta haƙiƙa. A lokacin da na haifi Binaba shi ne wanda ya sanya mata wannan sunan, sannan ya ce min ita ɗin tauraruwa ce duniyarsa, ita ɗin 'yarsa ce shi kaɗai. Idan kuma ina son 'ya to ni ma na haifi tawa. A kowace shekara idan birthday ɗinta ya zagayo, to akwai ƙasa ta musamman da yake zaɓa mamu mu tafi celebration na taya ta murna, wadda har anniversary ɗinmu na ranar aure idan ya zagayo haka yake mana. Bayan na haifi Bahrain kuma still ya ce Binaba ce tauraruwarsa, ni kuma a lokacin na cika da farin cikin samun ɗa namiji wanda shi bai ma yi wani ɗaukinsa ba kamar yadda ya yi a lokacin da aka haifi Binafa. A ranar za a zana masa suna ya yi kuka kamar ba gobe, domin da a ce na san sunan mahaifi na a wannan ranar da shi zan saka wa Bahrain. A kan wannan dalilin ne na saka masa suna Bahrain, wanda ma'anar shi shine ruwa biyu, wato jinin Bahaushe da Larabawa.
Sajad kuma Binafa ce wacce ta saka masa, domin ita ce wacce ta zamto uwa a gare shi har ya bar duniya. Mun yi rayuwa mai cike da soyayya da ƙaunar junanmu. Yarana sun rayu cikin gata da jin daɗin uwa da na uba. Hatta aikin hajji da umara duk muka tashi tare muka tafiya tare. Wani lokacin har da Alhaji Mudansir da iyalansa baki ɗaya, wanda babu abin da ya yanke mana sai lokacin da muka zo ne komai ya yanke. Miƙewa Anty Labiba ta yi. Ta zo inda nake zaune ina ta rusa kuka, jin yadda zuciyata ta lulluɓe da wani irin raɗaɗi da zafi akan irin rayuwar da muka tsinci kanmu a ciki. Ɗago ni ta yi ta miƙar da ni, ta rungume sosai a jikinta tana hawaye. A hankali tana bubbuga bayana a hankali alamun rarrashi, sannan ta ce, "Da ciwo, da ciwo sosai a rayuwarki Binafa. Haƙiƙa kin cancanci rayuwar farin ciki Binafa, don Allah ki janye ƙudurinki na son taimakawa yayana." A hankali na yi breaking hug ɗin da hug ɗina hug ɗin. Na kalle ta ina jinjina kaina na ce, "Shin baki taɓa jin tarihi ba a yanzu? Ni da na iya ɗauke nauyin kulawa da mahaifiyata a irin yanayin da take ciki, na kuma kula da ƙannena tun ban san menene rayuwa ba, ta yaya kike tunanin cewa akwai wata kalar rayuwar da za ta bani tsoro a yanzu bayan na fara mallakawa kaina? Menene sabon abu da rayuwata ta zo min da shi wanda ba zan iya ɗauka ba? Babu shi. Na rayu a gidan Momi Zaliha tamkar wata baiwa da aka siyo domin bauta. Tunda na tsinci kaina a gidan ban san wani abu ba wai su mummunar azaba da wahala. A lokacin da muke neman taimako ke ce kika tsaya mana, kika sake ba mu sabon hope ɗin rayuwa. Ban dage da son auren ɗan uwanki ba wai don ƙashin kaina ba, sai dai ina da dalili mai matuƙar ƙarfi wanda kuma ba zan iya sanar maki a halin yanzu ba. Amma ta riga ta amince da aurenmu gobe in Allah ya kai mu, saboda haka ki tabbatar cewa kin cika min sharaɗin auren ya zama cikin sirri har sai an kammala." Jinjina kai ta yi ta ce, "Ban isa na yi jayayya da hukuncin Allah ba Binafa. Idan har wannan auren ya yi, to tabbas zan yi farin ciki da ban taɓa yin irinsa ba a duniya. Hajiya Mulaifa, zan tafi, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu zo da ƙarfe 2 na rana." Jinjina kai Amma ta yi tana mai miƙewa a tsaye ta kalle ta ta ce, "Allah ya kai mu rai da lafiya. Wannan auren idan da alheri ne Allah ya tabbatar mana da shi." Amin ya Allah. Ko da ta fice daga gidanmu har na fara kiraye an fara kiraye-kirayen sallar Magrib. Hakan ya sa muka miƙe muka tafi wurin gabatar da sallar Magrib. Ina zaune ina azkar, Bahrain ya kalle ni ya ce, "Anty Bina, wace ce wannan matar da ta zo ɗazun halan? Na ga sai wani koke-koke kuke da ku da ita." Murmushi na yi sannan na zaunar da shi muna fuskantar juna na ce, "Ita ɗin ƙanwar mijina ce." Wani irin dum na ji a raina akan girman kalmar da na furta, sai na ji duk wani abu ya min wani bambara ƙwai. "Mijinki kuwa? Yaushe kika yi aure?" "Ba a yi ba, gobe za a yi." "Yanzu kina nufin kenan kin tafi ki bar mu?" "To ai ba ni ba, hatta Amma gobe aure za ta yi ita ma. Shi kenan za mu koma gidan Dr. Bishir a na Sokoto har abada." "Da gaske kike Anty Binafa?" Na share tsawon lokaci muna tattaunawa da Bahrain, wanda Amma tana zaune riƙe da counter a hannunta tana azkar. Bata ce mana komi ba, sai da ya Hamza ya shigo riƙe da wayar Baba a hannunsa ya ce, "Ammi, wani ya kira yana son magana da ita," sannan muka taƙaita firar tamu. Har yanzu da aka kawo mata wayar na lura ita ruwan hawayenta ba su tsaya ba. Ban damu da binciken waya ba domin na san dai Dr. Bishir ne. Bayan ta shige can bedroom tsawon lokaci suna magana, ƙarshe ta fito ta kalle ni murya a ƙasa sosai ta ce, "Dr. Bishir ya ce sun ƙaraso, suna hotel a halin yanzu. Gobe idan Allah ya kai mu za a ɗaura auren da ƙarfe 9 na safe." Shiru na yi ina nazarinta domin yanayinta sam bai nuna wani ɗoki ko farin ciki ba. Ban san menene a zuciyata ba, amma dai tabbas ba ta cikin yanayi mai daɗi. Hijabinta ta ɗauka suka koma gida ita da Yaya Hamza, wanda bata dawo ba sai kusan 11 da wani abu na dare. Washe gari ƙarfe 7 na safe a gidanmu ta yi wa Dr. Bishir tare da mutane biyu da suka zo tare a matsayin wakilansa. Ban san me Amma ta faɗa wa baban su Fakiha ba, sai gashi ya amince da shi aka yi komai aka gama a masallacin layin gidanmu. Muna cikin gidan su mama, baba ya shigo kamar almara ya ce an ɗaura auren Ammi ita da Dr. Bishir. Kamar yadda take kuka ni ma haka nake, duk da cewa ban san meye a cikin ranta ba.
Waje muka dawo muka bar su a ɗaki ita da Mama da wata ƙanwar Mama suka zauna suka yi ta tattauna maganganu har misalin ƙarfe 11. Bayan an kammala komai cikin amincin Ubangiji misalin ƙarfe 2 na rana sai ga Anty Labiba ta iso kamar yadda ta yi alƙawari, ita da mazaje guda huɗu wanda ban san su ba. Gidanmu suka ɗunguma suka koma, gaba ɗaya aka sake hawa teburi saboda tsarin yadda ɗaurin auren nawa zai kasance. Yayin da nake kwance a kan gadon Mama, ni da Fakiha muna tattauna wasu batutuwa. Muna nan a ɗaki wanda ni ban san sallah babu abin da ke tada mu har Yaya Hamza ya yi joining namu. Daga baya muna ta labari muna dariya tamkar babu wani abin da ya dame ni. Bayan mun yi sallar la'asar ne Yaya Hamza ya shirya yana kallo na cike da murna ya ce, "Zan je ɗaurin aurenki yarinya, saboda haka daga zaran kin ga na dawo ki rugo da gudu ki lashe ƙafafuwana." Murmushi kawai na yi tare da kawar da kaina gefe na shiga tunanin wataƙila wannan auren ya yi nasara wataƙila kuma ya faɗi. Bai fi minti 30 da fita ba, sai gashi ya dawo da wani irin ihu yana faɗin an zarce wata yarinya da igiyoyi uku masu matuƙar ƙarfi da tsawon gaske wanda ita da iya fitar da kanta a ciki ko sai idan mutuwa ce ko kuma Injiniya Muhammad Attahir Aran ne ya mutu. Can gidan kuwa, Baba Usman na kiran Anty Labiba ya tabbatar mata da cewa lallai an ɗaura aure, ta fashe da wani irin kuka tare da faɗuwa ƙasa ta yi sujuda tana yi tana yi wa Allah kirari tsawon lokaci, daga ƙarshe ta shiga jera addu'o'in farin ciki da samun zaman lafiya da zuriya ɗayyaba. Muna mamaki da al'ajabi ya cika mana ganin irin yadda take kuka tamkar wata zautacciya tana addu'a. A gaggauce ya shiga haɗa kayansa ta dalilin jiransa da ake yi, domin tafiya ta gaggawa ta taso masa zuwa ƙasar Mexico. Meeting ɗin da ya tsaya yi ne da wasu mutane a ofis ɗin shi ne ya makarantar da shi sosai. Ya juya da nufin ɗaukar kayayyakin hannunsa, sai ya ji wayarsa ta ɗauki burari alamun wani yana son magana da shi. Yana ganin sunan Anty Labiba ya yi wani ƙayataccen murmushi mai alamar iska na wahalar da mai kayan kara, sannan ya yi picking call ɗin a gaggauce ya ce, "Peace Ambassador, jakadiyar wanzar da zaman lafiya." Wani irin gigitaccen ihu ne ta doka wanda kake neman fasa masa dodon kunne ta ce, "Alhamdulillah, Yaya Mohan ya zama ango. A wannan yammar ta ranar Juma'a an ɗaura maka aure kai da Binafa. Allah Ubangiji ya rufe wannan Allah ya nufa wannan karan Daɗin Rauda, yau ka zama ango kamar sauran mazajen duniya. Binafa a yau ta zama mallakinka, matarka, ƙarƙashin ikonka, ƙarƙashin inuwarka Yaya Mohan. Inda rai da rabo wata rana jariri ango ne." Haka ya silale ya zube inda yake tsaye rijib zuwa ƙasa ya faɗi sumamme. Maƙarrabansa da ke daddafe da shi da mugun gudu suka yo kanshi cikin tashin hankali suna kiran sunansa. Daga gefen Anty Labiba kuwa jin yadda suka saki ihun kiran sunansa ya sa ta fasa nata ihun. Kamar za ta shige cikin wayar ta gansa a gabanta ta shiga kiran sunansa a gaggauce. Na shiga uku ni Labiba, miye na aikata haka? Me zan faɗa wa Hajiya a kan wannan abun? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da na ce a'a amma haka kika dage Binafa. Ta faɗa tana ƙara fashewa da wani irin kukan tashin hankali wanda duk inda ke wurin sai da hankalin shi ya tashi. Still wayar har yanzu ta duba still on call ba a yanke ba. Hakan ya sa a gigice ta sake kai wayar a sautin kunnenta ta ce, "Hello sir, Honorable Sharan, please what happened to him? Please don Allah ku ce min yayana yana lafiya don Allah." Muryarsa a can ƙasan maƙoshi a hankali ta ji sautin muryar Sakramil yana faɗin, "I am safe Labiba, ki kwantar da hankalinki. Babu abin da ya same ni. Kin tabbatar cewa maganar da kika faɗa min ba wasa da hankali kike son ki yi ba kuwa? Ta yaya ma hakan zai yiwu?" Wata irin sayayyar ajiyar zuciya ta sauke har da su Hamid da ke zagaye da ita suna iya jiyo sautinta a fili. Sannan ta yi hamdala ga Allah.
A hankali ta lumshe idanunta da jin wani irin daɗi da ya lulluɓe ta, tana mai jinjina masa kai tamkar yana gabanta ta ce, "Yayana, ta yaya zan iya wasa da hankalinka a irin wannan issue ɗin haka? Tun jiya fa muke tattauna maganar nan da kai har zuwa safiyar yau ɗin nan kuma ka amince yaya, yanzun nan aka ɗaura maka aure, wallahi da gaske nake maka. Ban isa na yi wasa da kai ba domin kai ɗin ba abokin wasana ba ne. Domin kai ɗin ba abokin wasana ba ne." Cike da rashin iya tantance yanayin da yake ciki ya lumshe idanunsa a hankali sannan ya buɗe yana faɗin, "I were thought cewa duk ƙarya ne kamar yadda ya saba faruwa Labiba. Na ɗauka duk kina wannan ne kamar yadda kika saba domin kawai ki ga cewa na samu farin ciki, ko kuma dai mafarki nake?" Muryarta har tana sarƙewa wurin tambayarsa cewa, "Yanzu kana nufin kana ƙalau, ba ka jin komi na alamar ciwo ko wani abu a jikinka?" Ba na jin alamar wani abu mai yanayi da alamar aljannu ba. Calm down Labiba, I'm fine, ba na jin komi ba na ce miki, kamar maganar da kike faɗa min wasa kike ba gaskiya ba ne. Na sarƙe da maɗaukakin mamaki ne Labiba. Cike da murmushin nasara ta dinga jinjina kanta tana faɗin, "Kawai ka maimaita abin da zan faɗa a yanzu don Allah yaya, ka ce Alhamdulillahillazi bi ni'imatihi wa tatimmu salihat. Allahumma allazi an'amna alayya wa kani da Larabci ta rubuta. Alayya wala kai tsallakewa zan. A hankali ta maimaita duk abin da take cewa tamkar wani ƙaramin yaro mai koyon magana. Sannan daga ƙarshe ta ce, "To yaya, yanzu kuma za mu shiga plan B insha Allahu, just stay tuned and enjoy yourself. I will get back to you soon." Miƙewa ta yi tsaye cike da farin ciki ta rungumo ni, wanda ni tun da Fakiha ta janyo ni muka shigo gidan na kasa yin wani ƙwaƙƙwaran motsi, ganin yadda take kuka na tashin hankali. Tsuman tsaye na yi jin yadda ta gigice, wanda mu dukkan zaton wani mummunan abin ya faru da shi. Sai dai jin cewa yana cikin ƙoshin lafiya ya sa ni ma na ji bugun zuciyata ya ɗan daidaita. Sannu a hankali kamar yadda ya ce yana lafiya ni ma haka ɗin ce a gare ni. Domin tun da aka ce an ɗaura har yau ko gezau ban yi ba da sunan wai wani ciwo ko kuma alamun jinnu. Duk da ina kalle da yanayin Ammi wacce tun da muka shigo idon take kaina cike da ƙwarin gwiwa nake kallonta. Ina jinjina kaina da alamar ina lafiya ta kwantar da hankalinta. Kin ga mun yi nasara ko Binafa? Alhamdulillah, Allah abun godiya, ina maki kallon ƙaramar yarinya marar lissafi. Ashe ashe ke ce silar juyawa allon ƙaddarar ɗan uwana. Gefen su Momi kuwa plan ya ɗau daidai domin Amir da iyayensa sun amince da wannan haɗin cikin sauri ba kamar yadda suka yi tsammani ba. Komi ya zo masu cikin sauƙi. Hakan ya sa suka ci gaba da shirin tafiya. Tuni hankalin Momi ya kwanta tamkar ba ita ce ta shiga tsananin damuwa ba akan dalilin faɗan Hassana. Amma lokaci ɗaya wannan plan ɗin ya sa ta manta komi tare da ci gaba da abubuwanta. Sai dai kuma har yanzu ba ta yi wa Hafiz magana. Har yanzu ba ta yi wa Hafiz magana tun da ya zo ƙasar, har yanzu ko kallon inda yake ba ta yi ba. A yanda suka tsara, gobe Saturday za su taso daga Abuja zuwa Gusau. Daga zaran sun iso Daddy da kansa zai je tare da Uncle Ismail su ɗauko Binafa da Bahrain. Kuma a wannan karin ya shirya wa Ammi ko shi ko ita. Dole ɗaya daga cikinsu ne zai yi nasara. Ko dai ita ta yi nasara a kan shi ko kuma shi ya yi nasara a kanta. Kuma shi ne mai nasarar, saboda haka dole cikin biyu ta zaɓi ɗaya, ko dai ta bashi yaran shi ya ɓata kuɗi da mota ta koma ƙasarsu, ko kuma ta yi biyu babu. Yana ɗaya hanyoyi da dama da zai iya yin shiri da ita kuma dole kotu ta bashi yara ita kuma ta je can ta ƙarata. Gefen Ashiru kuwa la'asar sakaliya ya faɗo gidan tare da samun bakin bishiyar mangwaron gidan ya zube yana kuka wiwi tamkar ƙaramin yaro. Fitowa suka yi dukkansu illahirin gidan suka zagaye shi suna bashi baki, dama tun yana mota suka tattauna maganar da Yaya Nura. Yanzu ita ce tsaye gefen shi cikin tausasawa ta ce, "Kamar yadda na faɗa maka Ashiru tun kana cikin mota, don Allah don girman Allah ka haƙura da zancen yarinyar nan, ka saka wa zuciyarka dangana da salama. Matar mutum a duk inda take a nan Mazuru ana shaho sai ya same ta muddin dai Allah ne ya rubuta. Idan kuma ka ga baka samu ba, to ka kaddara tun can ba matarka ɗin ba ce. Saboda haka ka sassauta a kanka tunda suna maka haƙuri, ka nemi zaɓi mafi alkhairi a wurin Allah. Insha Allahu zai musanya maka da wacce ta bi ka. To masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba. Sai anjima.